Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda yake zuwa muku daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda kuke turo da saƙon tambayoyinku domin amsa muku abubuwan da baku sani ba ko ya shige muku cikin duhu. Kamar kullum, yau ma muna tare da Malam Hamza Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi. Ina da tambaya ga ta kamar haka: idan mutum yana da mata biyu sai ɗaya ta haihu, na ga ana ƙauracewa ɗakin wanda ta haihu har tsawon kwana 40, ko hira babu tsakaninsu, kuma ana ɗakin kuma yana ɗakin ɗayar. Shin malam, ya halatta ne ko kuma yaya? Mai tambaya Musa M. Auwal daga Mai Bara Fulani. Na gode.
To wannan ba shari'a ba ce ba. Na farko dai al'ada ce, na biyu kuma wato ana ƙaurace mata ne saboda dalilai da yawa. Daga ciki akwai baƙi da suke zama a ɗakin mai jego wanda suke mata ɗawainiya tunda ta haihu, miƙo kaza miƙo kaza su suke yi, za ka ga a nan suke kwana. Za ka bar mata ɗakin tare da baƙinta su riƙa kwana, saboda wannan zai zama a ƙaurace. Na biyu, a matsayinta na mai jego wadda take jini, ba buƙatar miji ya kusance ta. Saboda haka kaga ba buƙatar ma sai ya zo gurin ya kwana a ɗakinta, sai kwana a wani ɗakin, ba sai ya kwana wato ainihin a ɗakinta ba. Adadin kwanaki da ka faɗa kwana 40, wannan faɗa ce kawai ake yi, ko kuma an alaƙanta abin ne da 40 na jini. Amma shi miji duk sanda yake so ya yana so ya kwana a ɗakin, zai iya kwana a ɗakin, ba wanda zai hana shi. Shari'a ba ta hana miji ya kwana a ɗakin matarsa ba bayan ta haihu, ko yau ta haihu ma sai ya kwana a ɗakin, babu wani abu. To amma sakamakon an saba a al'adance in ta haihu za a samu wasu gyatuma da za ta zo ta zauna, wataƙila ma mutum biyu, su za su ɗora mata ruwan wanka, su za su yi wa jinjiri wanka, su za su ringa hidima a ɗakin da gidan. Kuma ba mu da wadatar ɗakuna da gidaje da za ka koma wani guri ɗaki, ko kuma ita wannan gyatuma a maida ita wani ɗaki ta riƙa kwana, duk dai a ɗaki mai jegon suke kwana. Wannan shine ya jawo kake ganin ana ƙaurace, amma ba wata doka ko aya ko hadisi da ya ce mace ta haihu a ƙaurace wa ɗakinta ko kar a kusance ta har sai bayan kwana 40 ba. Kwana 40 yana da alaƙa ne da sallah da kuma jini. Idan jini ya ɗauke za ta yi sallah ƙasa da kwana 40. Idan jini bai ɗauke ba za ta jira shi nan da kwana 40 zuwa kwana 60. Idan ya ɗauke shi kenan, bai ɗauke ba sai ta je ta nemi magani. Wannan shine abin da ake yi, amma ba wai wani karatu ne ya hana ba za a kwana a ɗakin mai jego ba da bayan ta haihu har sai ya kwana 40 sannan za a zo a kwana, babu wannan karatu. Allah ya taimake mu.
Tambaya ta, shin menene hukuncin namijin da ya sadu da matarsa da azumi? Su duka sai sun rama 60-60 da macen da namijin, ko kuma shi namijin ne kaɗai zai rama?
To abin da dai yake ma'ahudi aka sani shine ita shi namiji shine da ramuwar azumi. Dalili kuwa wanda matsalar ta faru a kansa, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, shine namiji. Shine ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na afkawa iyalina, cewa na faɗawa iyalina. To tunda namiji ne ya zo ya kawo wannan magana, kamar da hadisi yana cikin Abu Dauda, cewa ya Rasulullah, na afkawa iyalina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka samu baiwa ka yanta ta, in ka yanta ta shikenan. Ya ce shi ba shi da ƙarfin da zai yanta baiwa. Aka ce to ka je ka yi azumi guda 60. Ya ce gaskiya ba zai iya yin azumi guda 60 ba. To ka je ka ciyar, wato ka ci da mutum 60, ka ba su abinci kowa ya ci ya ƙoshi. Ya ce wannan ma ba shi da wadatar da zai iya ci da mutum 60. Ya zauna yana jira ya ga yadda Allah zai yi. Yana zaune a haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka kawo sadaka na Dabino kusan kwando guda aka kama Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lissafi sa'i 15 kaga zai yi kwano 15 kenan, kamar yadda aka bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina wanda yake magana ɗazu? Ya ce gani. Ya ce to yanzu ka ɗauki wannan dabinon ka je ka samu faƙirai wanda suke da buƙata ka ba su wannan dabinon ka ciyar da su, sai zama wannan shine laifin da kai kenan, ka samu gafararsa gurin Allah. Sai ya ce ya Rasulullahi, a wannan garin da na Madina, a sani na dai tsakanin wannan duwatsun guda biyu na garin Madina, ban san wani gida da ya kai gida na talauci ba. Ni ma dai a cikin buƙatar nake, ina cikin waɗanda ya kamata a baiwa. Da haka in na je na ba wani, ni ma ɗin ina da buƙata. Manzo Allah ya dariya har wato ainihin haƙoransa suka bayyana, don ɗabi'ar dariya manzo Allah murmushi kawai yake. To amma ya yi dariya har bakinsa ya buɗe an ga haƙorinsa. Ya ce to shikenan, ɗauki ka je ka ciyar da iyalinka da kai da su duk ku ci a matsayin waccan kafara taka. To kaga wannan shine abin da aka sani. Manzo Allah bai tambaye shi ya ce ina wannan matar taka ba, ita ma ta zo ga hukuncinta ba, a yi bayanin wannan ba. To amma wani lokaci a iya samun wataƙila fitinar daga matan ne, sai ya zama kai ba wannan harka bace ba ma a gabanka, wataƙila kana can gefe guda kana kwanciyarka, ita ce ta zo ta haifar da wannan matsalar. To kaga idan ita ta haifar da wannan, to wasu malamai suna ganin ita ma azumi yana kanta, kamar yadda yake a kanka to ita ma azumi yana kanta. Ko kuma da kai da ita kuka zauna kuka yi agreement, kuka haɗa baki akan haka za ku yi ko ku karya azumi. Akwai wanda suka min tambaya wata shekara a wajen karatu da azumi tafsiri cewa matar ita ce ta gaya masa, kamar yadda shi ya rubuta takarda, matarsa ta gaya mas sauke azumi, sabuwar amarya aka shigo azumi. Shi sa muke cewa auren da ake galiban kusa da azumin nan kuskure ne, a ce ai aure watan daga shi sai na azumi, bai kamata ba. Kamata a riƙa yin auren nan tun wata 6 shaura kafin azumi, amma zuwa sanya aure daga shi sai azumi, wani ma kwana 2 3 an shiga azumi. Ana samun karya azumi da yawa a cikin wannan wato auren da ake yi. Kawai abu ne da ba zai fito fili ba, za ka iya ganewa ba, kuma ba za a gaya ma ba. Shine dalilin da yasa ba za ka sani ba. Amma su wanda abin suke faruwa kansu sun sani, suna karya azumin nan kuma ba sa iya yin azumin da ya kamata ce sun yi kafara, ba sa yin ta. Saboda haka ta ce masa abin da za mu yi kawai mu sauke azumin nan gaba ɗaya ma mu ajiye shi. Ya ce ya yadda. Suka sauke azumi wajen kwana 15 ba sa yi. In ya zaga ya zaga ya zo gida a dafa musu abincin su ci abincin su su zaman su a gidansu. Suna ta harkokinsu a gidajensu, ba abin da ya dame su. Har sai da azumi ya zo ƙarshe sannan ya rubuta takarda yana cewa matarsa ce ta gaya mar ga yadda za a ga yadda za a yi, kuma hakan suka yi. To kaga irin wannan idan za a yi magana kafara, kaga da shi da ita ne za su yi kafara, domin ita ce ma ta fara kawo hanyar da za a bi a rayun ma yadda ake so ɗin, ba ma shi ne ya kawo wannan ba. Allah ya sauƙi ya kuma kiyaye. Saboda haka kafara akan namiji take, sai dai idan da hannun macen sai su yi tare. Allah taimake mu. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda yake ɗaukan alƙawari kuma baya cikawa? Misali ya ce zai zo guri kuma idan ranar tayi ba za ka gan shi ya zo gurin ba. Menene hukuncinsa?
To wannan ai duk dai bai wuce magana karya alƙawari ba. Karya alƙawari abu ne mara kyau. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ufu bil ahdi innal ahda kana anhu mas'ula. Ku cika alƙawari, za a tambaye ku akan alƙawari. Sannan yana cewa daga alamomin munafiki yana cewa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari yana saɓawa. Saboda haka kayi alƙawari to ka cika alƙawari. In ka ce za ka yi to ka yi, kar ka ƙi yi. Lalle kan in ka yi alƙawari to ka yi, wato ainihin in ka yi alƙawari to ka cika sa alƙawari, kar ya zama baka cika alƙawari ba. Wannan shine babban abin da ake buƙata daga wajen mumini, daga wajen mutum da yake musulmi na ƙwarai nagartacce. Kada ka yi wa mutane alƙawari ka ƙi cika sa musu. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV, wanda za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku turo mana saƙo domin amsa muku tambayoyinku a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266.
Bara mu karɓi wannan saƙon, daga zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi malam, don Allah ina da wata 'yar tambaya. Ni ina zaune a ƙasar Saudiyya ne, ina so a wayar min da kai. To sai muka samu saɓani har sau uku. Na farko mun yi akan cewa ya rantse na rantse idan ba kai abu kaza ba wallahi ba ni ba kai, ya ce ya yarda. Aka zo bai yi wannan abin ba. Na bashi saƙo bai kai ba, na basa na biyu bai kai ba. Gobe na ce in bai kai ba akan aurensa, ya ce ya yarda. Gobe zai kai, in bai kai ba in Allah ya kai mu gobe bai kai ba a bakin aurensa, ya ce ya yarda. Muka yi wannan ya wuce, malam bai kai saƙon ba. Abu na uku muka yi da shi zai min abu ga kuɗina bai yi ba. To sai yanzu yake cewa shi akwai aurensa a kaina. To malam, ina so a wayar min da kai, akwai auren nasa a kaina ko babu?
To alhamdulillah, gaskiya a iya abin da na fahimta daga zancenki akwai aure a kansa. Domin ba ke ce za ki kashe auren ba, shine zai kashe auren. Shine zai ce in kika yi kaza babu aure, in kika yarda kika aikata to babu aure. Ba ke ce za ki ce in kai min kaza ba aure ba, duk da cewa ya ce eh, wannan cewa tasa eh shine zai ɗan kawo mushkila. To amma duk da cewa ya ce eh ne, abin da na fi rinjayarwa shine auren ki yana nan. Saboda haka har sai shi ya ce baya yin aure da ke, ko kuma shi ya sa sharaɗi kin karya, to shine kawai zai zama aure babu shi. Amma ba ki za ki sa masa sharaɗi ba kuma ya zama ki ce kin fita daga hannunsa ba. Ni a fahimta ta, tunda kin san baya cika, dan me za ki ta bashi? In ba wani takidi kike son sa da shi ba, dama a kina so ki zame aure daga wajensa ba. Kin ce in yayi za a yi kaza bai yi ba, za a yi kaza bai yi ba, to ki rabu da shi daga nan ki nemi wani ya rinƙa yi miki shauran ayyukan ki mana. In aike ne, in saƙo ne kike bayarwa, ki sa wani ya riƙa kaiwa mana, dole sai shi zai kai miki. Wannan shine abin da ya kamata. Amma na ga kamar yadda kika biyo tsarin dama so kike ki zame igiyar auren daga gare shi. Shi sa kika ce to in an yi kaza in baka yi ba ka yarda a bakin auren ka, ya ce ya yarda a bakin aurensa. Wannan wanda watakila zai iya zuwa ya zo da wani tawili ko a samu saɓani gurin malamai wajen fahimta, ai ta kace na ce akan wannan. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum. Da gaisuwa da fatan alkhairi malam, ina da tambaya. Menene hukuncin ƴan uwa wanda ƙani suka yi alƙawarin yarjejeniya za su sayi wani abu kamar mota ko gida wanda zai amfane su, sai wan ya ci amana ya ci kuɗin ƙanin, a ƙarshe dai abin ya lalace, shi wan bai yi amfani da kuɗin ba?
To ai yayi kawai yayi zalunci sunansa wannan abun. Sunan abin da ya zalunci, Allah baya son zalunci. Allah baya son azzalimai kuma baya son zalunci. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin hadisul qudusi cewa shi ya haramta wa kansa zalunci, kuma fala tuzalimu, kada ku zalunci kanku da kanku. Saboda haka bai kamata ya yi zalunci ba. Wannan abin da ya harami ne kuma zalunci ne. Ya jawo shi bai amfana ba, shi ma bai amfana ba. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Malam, muna da tambaya, muna cikin garin Saudiyya haka, idan lokacin hajji ya yi lallai za mu yi yanka ne ko ko a'a? Malam, ina son in yi wannan tambayar tuntuni, sai mun yi yanka ko ba sai mun yi ba?
To ya danganta, idan ku mazauna ne a can kuke da zama ba sai kun yi ba.
To amma kun je ku dawo ne kwana kusa, ko kun je ku zauna ne abadan? To shine abin da ake tattauna a kansa. Amma ka shiga ne watakila shekara ɗaya biyu za ka fita ka tafi, to me ya kawo ka? Zama ne, aiki ne ya kawo ka na zama, ko kuma ka zo ka sai wani kaya ne ka fita? Mazauni na can shi ba zai ba, kai da zaka shiga kai ne wanda zaka yi, wanda idan ka je kai idan dalilai sun same ka na da za su sa kai hadiyar, to sai ka yi. Amma wanda yake a can ba shi yayi ba. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan mako, wanda muka tattauna da Sheikh Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe daga cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne da nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku turo mana saƙo domin turo da tambayoyinku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. A madadin jagora kuma mallakin Mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Yahaya Bala Fage, ni da na gabatar, Amina Tahir Muhammad Suka, nake cewa wassalamu alaikum.